Da labaran barka da asuba.
To za a ji cewa gwamnonin PDP kalubalanci Wike inda suka dage kan gudanar da taron jam'iyyar na ƙasa ranar 15 ga watan Nuwamba. Gwamnatin jihar Borno ta musanta tsare masu zanga-zangar adawa da rashin shugabanci na gari. Masu ruwa da tsaki kan harkokin addinin Musulunci sun hana gudanar da wasu shagulgula da ake yi yayin bukukuwan aure a jihar Taraba. A ƙetare kuwa, uwar gidan shugaban ƙasar Turkiya ta yi kira ga Melania Trump a kan ta tabbatar 'yancin yara da haƙoƙinsu a Gaza. Tumi sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya a cikin labaran barka da asuba na wannan rana ta Lahadi wadda take zama 24 ga watan Agusta na shekarar 2020 miladiya. Sai kuma gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi. Ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP ta gargaɗi ministan babban birnin tarayya ya muke da waɗansu 'yan siyasa a kan su guji kawo cikas ga taron ƙasa na jam'iyyar da aka shirya gudanarwa a birnin Badin na jihar Oyo ranar 15 ga watan Nuwamba na shekarar 2025 da muke ciki. Gwamnonin sun jaddada goyon bayan su ga ƙudurin da taron kwamitin zartaswa na ƙasa karo na 101 cimma a watan Yulin shekarar 2025 game da taron ƙasa na jam'iyyar. Gargaɗin ya fito ne daga wata sanarwa da aka fitar ta bayan taro na gwamnonin karo na bakwai a Gusau, babban birnin jihar Zamfara, a jiya Asabar. Taron dai da aka gudanar ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Bauchi, shugaban ƙungiyar gwamnonin PDP Bala Muhammad, ya tattauna kan halin da ƙasa ke ciki da matsalolin tsaro da rushewar darajar demokuraɗiyya da kuma shirye-shiryen taron ƙasa da ke tafe. Gwamnonin jam'iyyar PDP sun zargi gwamnatin tarayya kan tsoratarwa da kuma ayyukan da ba na dimokuraɗiyya ba a yayin zaɓen cike gurbi da aka gudanar a baya-bayan nan a sassa daban-daban na Najeriya. Sai dai kuma fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewa wannan zargi ba shi da wani tushe ballantana makama. Tana mai bayyana cewa gwamnonin PDP kawai suna jin raɗaɗi ne na rashin nasarar da suke a zaɓukan da aka gudanar. Zaben cike gurbin dai ya samu zarge-zarge na sayan ƙuri'u da rashin wato da tashin hankali da kuma ƙarancin fitowar masu kaɗa ƙuri'a. A ƙarshe dai jam'iyyar APC ta lashe kujeru guda 12 yayin da PDP ta samu kujera ɗaya. Yayin da zaɓen shekarar 2027 ke karatowa, waɗansu 'yan majalisar wakilai sun buƙaci a sake duba dokar zaɓe domin tabbatar da gudanar da sahihin zaɓe. Kwamitin majalisar wakilai kan duba kundin tsarin mulkin ƙasa da ke nazari akan wasu ƙudurori da dama na neman sassauya sassa daban-daban na kundin tsarin mulkin da batun sake yin gyara a dokar zaɓe ta 2022. Daga cikin gyare-gyaren dai akwai batun aikawa da sakamakon zaɓe ta hanyar amfani da intanet, sai kuma kaɗa ƙuri'a ga 'yan Najeriya da ke zaune a ƙasashen ƙetare da gudanar da dukkanin zaɓuka na ƙasa a rana ɗaya. Jagoran marasa rinjaye na majalisar Kingsley Chinda ya buƙaci majalisar wakilai ta gaggauta amincewa da ƙudurin dokar kotunan sauraron ƙararrakin zaɓe kafin kakar 2027. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya musanta zargin da wani mai fafutukar siyasa Omoyele Sowore ke yi cewar gwamnatinsa tana gudanar da wata cibiyar azabtar da mutane a Maiduguri inda ake tsare da masu zanga-zangar adawa da rashin shugabanci na gari a Najeriya. Soworen ya yi kirari a shafukan sada zumunta cewar gwamnatin Zulum tana da wani wuri a asirce domin tsarewa inda ake garkame da masu zanga-zanga fiye da shekara ɗaya. Ya kuma zargi gwamnan da karkatar da makudan kuɗaɗe zuwa shirye-shiryen yaƙi da matsalolin tsaro da 'yan tada ƙayar baya yayin da ake tsare da ƙananan yara da aka kama lokacin zanga-zanga. Sai dai a wata tattaunawa ta wayar tarho, mai taimakawa gwamnan kan harkokin yaɗa labarai Abdulrahman Bundi ya bayyana zargin a matsayin ƙirƙira kuma mara tushe. Rundunar sojojin sama ta Najeriya ta ce ta yi nasarar hallaka 'yan ta'adda sama da 35 a hare-haren da ta kai ga mayaƙan da suka taru a jihar Borno kusa da iyakar Najeriya da Kamaru bayan yunkurin kai farmaki ga sojojin ƙasa.
Harin dai na sama da wato na sama ya biyo bayan yawan hare-hare da dakarun Najeriya ke fuskanta a yankin arewa maso gabas da sauran ayyukan ta'addanci. Yakin dai na fama ya wato yankin na fama da hare-haren ƙungiyar 'yan tada kayar baya da ƙungiyar X Operation ƙungiyar IS, waɗanda a kwanakin baya suka ƙara ƙaimi wajen kai hare-hare akan dakarun sojojin Najeriya tare da mamaye sansanoninsu da kuma kashe sojoji tare da ƙwace makamai da dama. To anan ko an hana gudanar da wasu shagulgula masu alaƙa da bikin aure a garin Jalingo da ke jihar Taraba. Bukukuwan dai da aka haramta sun haɗar da ranar ƙauyawa da ajo, inda matasa maza da mata suke haɗuwa tare da sanya wani nau'in kaya suna rawa tun daga yammaci har zuwa dare da sunan bukukuwan aure. Dukkanin limaman Jalingo ƙarƙashin jagorancin Majalisar Malaman Musulunci ta jihar Taraba tare kuma da shugabannin gargajiya da hukumomi sun amince da cimma wannan matsaya. Haramcin dai yana nufin shine wato haramcin dai shine jigo a hudubar Juma'a dukkanin masallatai da aka gudanar da sallar Juma'ar a Jalingo, babban birnin jihar ta Taraba, a ranar Juma'a da ta gabata. To rufe makarantun kwana a jihar Kano da gwamnatin da ta gabata ta yi a shekarar 2021 na ci gaba da yin illa ga ɓangaren ilimi, musamman ma waɗansu ƙauyuka da ba su da damar samun wasu matakai na ilimi sai ta hanyar makarantun kwana a makwabtansu. Shekaru 4 wato bayan cire tsarin kwana a makarantar sakandare ta Rimi da ke karamar hukumar Sumaila a jihar Kano, ɗalibai da dama musamman matarakawa na fuskantar ƙalubale wajen ci gaba da karatunsu. A shekarun baya dai makarantar kwana ta garin Rimi ta kasance cibiyar ingantaccen ilimi da ke jawo ɗalibai daga sassa daban-daban na Kano da kuma jihohi makwabta. Amma makarantar yanzu na fama da lalacewar gine-gine da ƙarancin malamai da kuma wato raguwar yawan ɗalibai. Wakilinmu Victor Christopher ya ziyarci makarantar a wannan mako ta cikin rahotonmu na musamman na mako-mako domin duba halin da take ciki. Ga kuma Muhammad Fadil Salihu da ci gaban rahoton.
Najib Salihu daga yankin Gediya a ƙaramar hukumar Sumaila na zaune ƙarƙashin inuwar bishiya ba aikin yi bare sanin mai gobe za ta haifar. Ya labarta yadda dole ta sa ya daina zuwa makaranta bayan rufe makarantarsu ta kwana da aka yi kasancewar babu wata a yankin nasu. Najib ya ce yana aji ɗaya na babbar sakandare lokacin da aka rufe makarantar tasa a shekarar 2021.
A burina so nake na zama likita. Allah bai yi ba, makaranta aka rufe ta. A da muna dan zuwa, rashin hanya yasa muka daina zuwa, sai mun hawa rafuka guda biyu zuwa guda uku. A cikin garinmu ma ba za ka samu guda ɗaya wanda yake zuwa secondary ba saboda babu boarding.
Wani ɗalibi shi ma Aliyu Ɗanladi daga ƙauyen Ziyara a ƙaramar hukumar Takai yana cikin irin wannan matsala. Burinsa na zama likitan farko daga ƙauyensu ya yi gajeren takadiri.
Gaba ɗaya yanzu karatunmu ya tsaya a ƙauyenmu, ba mu da wata sakandare babba wacce za mu iya yin karatu. Mafarkin da muke da shi na zama likita, mafarkin ne ma yake ya zama ba gaskiya ba.
Kazalika tun bayan da aka mayar da ɗaliban makarantun kwana gida aka daina kula da makarantun yadda ya kamata, lamarin da ya jawo gagarumar lalacewar kayan koyo da koyarwa har ma da gine-gine tare da faduwar ingancin makarantun. Usman Alasan, ɗalibin aji ɗaya na babbar sakandare, ya ce da dama daga cikin abokanan karatunsa sun daina zuwa makaranta saboda wannan matsalar.
Ɗaliban ba sa zuwa, an sun zo ma ba koya musu karatu saboda malaman ba sa zuwa sosai. Tun da damuna ta yi gobe fi mu zo mu bakwai, wani san mu 15. Gabaki ɗaya dai makarantar wani sa'in ma ba mu fi mu 20 ba. Muna so da ita zama boarding kuma a kawo mana malamai saboda mu ta samun karatu mai kyau.
Abba Munkaila Yahaya Rimi, wanda ya kammala karatu daga makarantar sakandaren gwamnatin ta Rimi, ya bayyana cewa a da makarantar na da sama da malamai 20 da ɗalibai sama da 3,000 daga Kano da makwabtan jihohi. Amma a yanzu ba ta da ƙwararrun malamai sama da guda biyar kuma ɗaliban ba su haura 200 ba.
Har daga ƙauyukan Bauchi ana kawo su nan, amma rashin wannan boarding din babu wayannan ɗaliban. Lokacin da ina ɗalibi ƙalubalen bai da yawa sosai, dan akalla mun samu malamai sama da 23, amma yanzu malaman da suke makarantar ba su fice guda biyar ba.
Yayin wata ziyara da Arewa Rediyo ta kai cikin makarantar, mun ga yadda tsarin makarantar da ma kayayyakin amfani suka lalace. Gine-ginen gidajen malamai da suka haura guda 20 da a da suke cikin tsari da kyakkyawan yanayi, a yanzu sun lalace ko rufi ba su da shi, yayin da mutanen gari suka mamaye filin makarantar suka mayar da shi gonakinsu.
A cikin zantawarsa da wakilinmu, tsohon babban jami'in gudanarwa na makarantar Zawali Muhammad Rimi ya ce halin da makarantar ke ciki ya yi matuƙar tsanani ga makarantar ita kanta da al'ummar gari baki ɗaya.
Gidajen malamai alƙalla guda 27 gaba ɗaya ma ya ragargaje. Wannan gwamnati mai albarka, don Allah ta dubi kokenmu ta kawo mana ɗauki a cikin wannan makaranta.
A shekarar 2021 gwamnatin jihar Kano ta rufe makarantar sakandare ta kwana da ke garin Rimi tare da wasu da dama a faɗin jihar, a wani mataki na tabbatar da tsaro sakamakon yawaitar yin garkuwa da ɗalibai a arewacin Najeriya. Wannan ya haɗa da garkuwa da ɗalibai 317 daga makarantar sakandare ta 'yan mata da ke Jangebe a jihar Zamfara. Duk da cewa an ɗauki matakin ne domin kaucewa barazana tare da tabbatar da tsaron ɗaliban, hakan ya kawo babbar illa ga ilimi musamman a yankunan karkara, inda ɗimbin yara ba su da damar samun ingantaccen ilimi. Wani shugaba a Rimi, Munkaila Ibrahim Rimi, ya ce halin da makarantar ke ciki bai canza ba duk da irin ƙorafe-ƙorafen da suka kai ga gwamnati da sauran hukumomi.
Mun yi iya bakin ƙoƙarin mu na ganin cewar mun na taimakawa makarantar dan ta tafiyar da kanta. To muna neman agajin gwamna na gaggawa akan a farfado da wannan makarantar, kuma muna roƙo da a mai da ita bodin don haɓaka ilimin wannan yankin gaba ɗaya.
A nasa ɓangaren, kansilan mazaɓar Rimi Isa Galadima Adamu Rimi ya nuna tsoron cewa rashin samun ilimi shi ke kawo mummunan tunani a zukatan matasa har su kai ga aikata muggan laifuka.
Rashin wannan boarding ɗin da yawa sai ka tsinci mutum a shaye-shaye, sata da sauransu. Lokacin da tana boarding ɗin nan ko ana samun sauƙin irin wayannan abubuwa. Mai girma gwamna a dawo mana da wannan makaranta boarding ɗinta, ƙwarai da gaske zai taimaka wajen samun kulawar yara da yawa.
Bisa ga wannan damuwa, a watan Yulin shekarar nan da ya gabata, gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya amince da kashe naira biliyan 3.3 domin gyarawa tare da sabunta makarantu 13 na kwana da aka rufe a faɗin jihar. Kwamishinan ilimi na jihar Dr. Ali Haruna Makoda ya jaddada ƙudurin gwamnati na ganin an shawo kan matsalolin ilimi a jihar.
Akwai ire-iren waɗannan makarantun sun fi guda 100. Saboda haka tunda suna buƙatar mu je mu dinga duba domin mutane su ga irin gadon da aka bar mana a harkar ilimi. Saboda haka dama duk muna da waɗannan gurare, za mu je mu dinga ɗauko wannan irin gado da aka bar mana domin mutanen Kano su tabbatar da cewar ga abin da muka gada, kuma sannan ga irin ƙoƙarin gyare-gyaren da muke yi.
Yayin da gwamnati ke yunkurin dawo da martabar makarantun kwana, fatan al'ummomi irin Sirimi ya ta'allaka ne kan yadda magana za ta rikide zuwa aiki cikin gaggawa. A halin yanzu, yaran yankin suna tsilla-tsilla tsakanin yasassun ajujuwa zuwa makomar da ba su san tabbas ɗinta ba. Fatansu shine samun damar sake yin karatu a nan gaba.
A gaida Muhammad Fadil Salihu da fassarar rahoton Victor Christopher. Kuma labaran barka da asuba ne ke zuwa daga nan Arewa Radio 93.1 a dakace mu.
Komai ake buƙata kayi.
Jinjina, yabo da godiya ga gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf mai tausayi da jin kan al'umma wanda yake gudanar da ayyuka managarta a lungu da sako na jihar Kano. Cikin ayyukan da gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya gudanar akwai ayyukan da hukumar bincike da adana muhimman bayanai ta binciko masa. Babu shakka gwamna Abba Kabir Yusuf ya cika gwarzo domin dukkanin matsalolin da hukumar bincike da adana muhimman bayanai ta kai masa ya magance su, wanda suka haɗar da matsalar hanya, ruwan sha, asibiti, makarantu da kuma taimakon al'umma akan matsaloli daban-daban. A saboda haka hukumar bisa jagorancin Darakta Janar Gimbiya Nana Asma'u Jibrin take kira ga al'ummar jihar Kano daga ƙananan hukumomi 44 da su riƙa sanar da hukumar matsaloli, musamman ma matsalolin da ke buƙatar ɗaukar mataki na gaggawa. Allah mun gode da samun gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf a wannan lokaci domin ya fidda Kanawa kunya. Wannan saƙo ne daga hukumar bincike da adana muhimman bayanai ta gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Darakta Janar ta hukumar Gimbiya Nana Asma'u Jibrin.
Komai ake buƙata kayi.
A duk wayewar gari, hada-hada na ninkawa kuma mu'amalar kuɗi na ƙara yawaita, amma samun tabbas da biyan buƙata kan zama ƙalubale.
Haba, ya za a yi a ce kuɗin nan ba su tafi ba? Sake gwadawa.
Ga Zain POS ya zo da mafita amintacciya, sahihin sauƙi a duk al'amuran aikawa da cire kuɗi ko saye da sayarwa cikin kiftawar ido da kwanciyar hankali, ko da naira ɗaya ce tak. Zain POS fasaha ce daga Beta Stack, kamfanin 'yan ƙasa domin gina 'yan ƙasa, da manufar ƙarfafa ƙananan 'yan kasuwa ta yadda za su kauce wa takaici, fargaba da asara ɗungurungum a kowace gaba. Shi yasa Zain POS ya ɗara sauran rahusa a kowane ma'auni, ba caji, ba Ba lauje cikin naɗi. Zain POS, sabon abin dogaro mai inganta dogaro da kai. Ku tuntuɓe mu yanzu a ginin sabuwar kasuwar Civic Center, Block 5B, shago mai lamba 2, ko a kira 08122002290 da 08065304410, ko a duba shafin www.zainpos.ng. Zain POS, bajira ba jimami.
Dakta Shekarau ɗan baiwa, kanan mu ba rabo da gwani ba samun kamar sa shine fama.
A madadin dandazon masoya magoya bayan mai girma Sanata Dr. Malam Ibrahim Shekarau, tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon ministan ilimi na tarayya, kuma tsohon sanatan Kano ta tsakiya, Nura Ɗanladiyo da Kasoye, ƙaramar hukumar Garin Malam, ke yabawa bisa nasarorin da Kanawa suka samu a lokacin da yake riƙe da mukamai a baya. Malam Shekarau a zamaninsa ya baiwa ƙananan hukumomi cikakkiyar dama wajen aiwatar da ayyukan raya ƙasa. Aka samu sauyi mai ma'ana a faɗin jihar Kano. Nura Ɗanladiyo na kira ga Kanawa 'yan dangwale da su yi watsi da dukkan wata jam'iyya, su kuma gaggauta yin rajista ta jam'iyyar PDP domin ceto jihar Kano da arewacin Najeriya. Nura Ɗanladiyo da Kasoye na taya zaɓaɓɓun shugabannin jam'iyyar PDP na jihar Kano, ƙananan hukumomi da mazaɓu murna bisa yadda suke jawo mutane daga sauran jam'iyyu zuwa jam'iyyar. Yabo da jinjina na musamman ga Alhaji Yusuf Ado Kibiya, shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kano, da mataimakinsa na Kano ta tsakiya Kabiru Bello Ɗandago, da kuma shugaban PDP na ƙaramar hukumar Garin Malam Alhaji Ayuba Biliya Shiromawa. Wannan saƙo ne daga Nura Ɗanladiyo da Kasoyi.
To madalla, barkama da dawowa. Kada a sha'afa, na tare da labaran barka da asuba daga Arewa Radio mita 93.1 a zangon FM. Za mu tsallaka ƙasashen ƙetare, inda uwar gidan shugaban ƙasar Turkiya ta buƙaci Melania Trump akan ta magana akan yaron da ke fama da yaƙin da Isra'ila ke yi a Gaza. Kalaman dai Emine Erdogan dai sun yaba da goyon baya da uwar gidan shugaban Amurka ke baiwa yara da Rasha ta mamaye a Ukraine gabaki ɗaya. A cikin wata wasiƙa da fadar shugaban ƙasar Turkiyya ta wallafa a jiya, Mrs. Erdogan ta bayyana cewar Gaza ta zama makabartar yara, inda ta ce dawa Mrs. Trump cewar dole ne su haɗa hannu da kuma murya ɗaya da ƙarfi da ƙarfe domin tabbatar da ganin sun nuna rashin goyon baya ga rashin adalci.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwa.
Kwamitin haɗin gwiwa na Majalisar Wakilai ta ƙasa da ke binciken bashin naira biliyan 59 na bankin ƙasa CBN kan shirin samar da mitocin wutar lantarki na neman bahasi daga hukumar kula da harkokin lantarki ta ƙasa NERC. Kwamitin dai ya kuma tuhumi wasu kamfanoni akan amincewa da wani kamfani kan karɓar kaso 0.5 na kuɗaɗen shiga na shekara-shekara daga masu rarraba hasken wutar lantarki zuwa shekarar 2030.
Za ku saurari labarin wasanni.
To matsalolin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta fuskanta a kakar wasan da ta gabata sun sake bayyana a wasan da ta sha kashi a hannun Tottenham da ci 2-0 a jiya Asabar, wanda ya sanya ayar tambaya akan yunkurinsu na sake lashe gasar Premier. Mai sauraro, labaran na barka da asuba kenan a wannan safiya, amma kafin mu yi sallama, maimacin kanunsu. Tun da farko an ji cewa gwamnonin PDP sun kalubalanci Wike, sun kuma dage akan gudanar da taron jam'iyyar na ƙasa ranar 15 ga watan Nuwamba. Gwamnatin jihar Borno ta musanta tsare masu zanga-zangar adawa da rashin shugabanci na gari. A can jihar Taraba kuwa, masu ruwa da tsaki kan addinin Musulunci sun hana wasu shagulgula da ake da sunan bukukuwan aure. To karin maganan mu a yau na cewa tafiya ta tashi, kuda ya ga mai tallan tsire. To a madadin Abdulrahman Balaraba Isa wanda shine tsara labaran kamar yadda aka ji, Kamaluddin Muhammad kirkida zangon barka da safiya na ƙarshen makon Lahadi. Sunana Nura Haruna Mudi nake cewa ci gaba da kasancewa lafiya.